Wai Hajiya nan wani irin kwalliya take yi ne? Me take nufi? Wow! Hajiya? Ke ce? Wayyo Allah! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ba ki gane ni ba ne?
Ina ku na gane ki sai da na kama mutsuken mutsuken ido.
Wai dama Hajiya kake da wannan kyau din? Kika zauna a wannan ƙasa Najeriya? A cikin irin wannan ginin, Hajiya?
Sa wasa yarinya. Kin raina ni ko? Kin maida ni tsohuwa wacce bata iya komai ba. Billahu wallazi idan muka ci ado ko kuma in ce na ci ado muka jera da ke sai a ɗauke ni ba a ɗauke ki ba. Matsa ki bani guri.
Wai dama Hajiya ke ba tsohuwa ba ne, na ga kin fito caca saka?
Kwarai kuwa, kin ɗauka kin ɗauke ni tsohuwa ko?
Hajiya, ai kin sa na manta. Wannan irin wanka haka? Ga baƙuwar ki nan.
Yes.
Na Hajiya.
Kwarai ko ya.
Gida.
Na Hajiya. This house all is nata. Yes. This house all na Hajiya. Yes.
Ehe. Ngozi ko cinyar ce ke ban dai gane ba. Yes or no? Yawa. Hey! Yes or no?
Yanan ciki na yes or no ne.
Kana da gaba da mutane su. Duk turancin duniya ba da yes da no yake fara ba? Me za ta gaya min?
Babu.
Ba fa abin da ta sani. Sai wani baka burokin take ta yi. Burokin ma na ƙarƙashin gadon Legas.
Kwarai.
Wannan yanzu idan na zanzare ne mata turanci, na rantse da Allah da Annabi sai ta rantse ta sa kwakwalwarta.
Kwarai.
Turanci na irin na Switzerland, Switzerland.
Kwarai.
Ha?
Ki saki jikin ki wa Hajiya magana, Hajiya. Ƙarai mata.
Yes, no.
What is yes or no?
Ba ta iya turanci ba ita ma. Wallahi tallahi.
Hajiya, amma ki gyara ki bar yes or no ɗin nan gaskiya.
Tafi ina sayar da zan sarrafa ta jiki.
To kar ki ba mu da kunya, Hajiya.
Rabu da ita. Haɓe ina ta yes or no, ina ta yes kai. Wannan matar ta sani a gaba ta kaman ƙiƙam ta kaman gunkin nan. Eh, na buga Hausa ina. Turancin na daga yes or no ɗin nan iyakaci abin da na iya kenan. Eh, so take ta ƙure ni ta wulaƙanta na idan 'ya'yan gidan nan. Eh, gashi na ci uban kwalliya na turawa.
Hajiya, kwantar da hankalinki.
Eh? Wannan magana daga ina?
Ki kwantar da hankalinki. Ni ce wadda ta kawo.
Eh? Bakinki shi yake faɗan wannan Hausa? Munafuka mara mutunci? Amma ke dai baki da mutunci wallahi tallahi. Yanzu da ma kin iya Hausa kika bar na dinga wani yes or no, yes or no, in kai in kawo ka bake kuwa.
Ki kwantar da hankalinki.
A kwance ike.
Ni ce wadda Ummi ta miki magana ta domin kare dukiyanki.
Allahu akbar! Allah sarki! Laya ko? Laya take ko loya?
Barista.
Ba yawa baristo a barista. Yes. Sannan ki da zuwa.
Yauwa.
Ai na ɗan ta jiran ki. Eh, muka tsaya muna ta ɓata lokaci a nan gurin. Mu shiga ciki, mu shiga ciki. Bari mu riƙe miki wannan jakar. Baristo, baristo. Welcome, welcome.
Amin wa Awa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Yawwa yar gari. Bismillahir rahmanir rahim. Kin ga waje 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 zan.
Na yi.
Lafiya.
Hajiya, na ga wata baƙuwa ta shigo cikin gidan nan.
Baƙuwa kuma?
Eh, da alamun kuma gurin Hajiya ta zo ba.
Shikenan. Duk wani motsinta ki danga kula ki zo ki gaya min. Domin duk gidan nan da ke kaɗai na yadda. Kuma insha Allah za ki ci gaba da samun alkhairi a wurina. Yanzu da me kika zo?
Na ga wata baƙuwa ta zo ta. Da alamun kuma ina gaya miki ba ma musulma ba ce, ko Hausa ba ta iya ba.
To ko unguwa za su je?
Ke to Hajiya. Hajiya, ina ta iya wannan turancin da za ta tafi anguwa da ita? Ko zuwan kashe kafa bata iya da turanci ba, ta ya za a yi ta fita da wannan mata? Kai, al'amarin Hajiya da abin dubawa gaskiya.
Haka ne.
Kuma ban taɓa ganin Hajiya ta yi irin wannan fitan ba. Kin ga kwalliyar da ta yi kuwa?
To kuma ai na ga idan haya ne, ai duk gidan nan na ga babu ɗakuna.
To, Hajiya dai kin ga dai ɓangaren mu babu wasu ɗakuna Safiya. Amma dai ga ɓangaren ku akwai ɗakuna na ga. Kuma ba taɓa buɗe su ba, ko dai aljanu ne a ciki.
Haka ne, ni ma na ji labari ana ce ko aljanu ne a cikin ɗakuna. Amma ni kuma da daddare sai in danga jin motsin buɗe wannan ɗakin. Cikin tsakiyar dare ina jin motsin buɗe wannan ɗakin. Amma ba damuwa, kin ga ki sa min ido a kanta. Ni ma kuma zan bibiye ta in ga menene ke cikin ɗakin nan. Kuma sam babu fitila ake buɗe su, kuma na rasa dalilin da kullum dare sai na ji motsin buɗe wannan ɗakin.
To, gaskiya dai al'amarin nan da abun dubawa, Hajiya.
Amma
Anya ba aljanu ba ne a ciki kuwa?
Ni dai a nawa ba aljanu ba ne. Ina ga halamun kuɗaɗen da take karɓa. Mutuniyar da duk ɗaki zaka shiga sai ka biya, kana haya a cikin gidanta. Tunda kin ga ba ta ci, ba ta sha, ba ta komai, wannan caɓa adon ma, wannan suturan da kike gani ba mamaki ya fi shekara da shekaru, ko gado aka ci aka bar mata ma take caɓa don ba ta sayen sutura. Matar da ba za ta girka abinci ba sai ka girka, ta danga jele kenan, tana kai tana dawa har sai ka gama ta lashe tukun ta tashi. Kuɗin lukudi. A ce aljanu, kuɗin ne take zubawa a wayannan ɗakunan da kike gani da ba ta so ta buɗe kowa ya gani, ballantana wani ya shiga. Amma zan yi maganinta daga ita har kuɗinta, ai ba ta da wayo. Mata ce tana da wayo ba, zan yi maganinta.
Gaskiya dai akwai abin dubawa a al'amarin nan.
Ai kuwa insha Allah.
Ke dai Hajiya ki bari. Duk wani abin da yake motsi a cikin gidan nan insha Allah zan duba miki.
Kar ki damu. Zan yi maganinta, kuma ina so dan Allah dukkan motsinta da motsin abin da za ta yi ki zo ki gaya min. Kin ji ko?
Insha Allah.
Insha Allahu komai zan miki, za ki ji daɗi.
To shikenan.
Kin ga in kin tashi ma kin tafi, insha Allahu zan biyo ki da kuɗi.
To shikenan Hajiya, ina godiya.
Ki ci abinci. To shikenan.
Sai an jima, sai kin ji ni.
A huta. To kan na tsimayanki.
To shikenan.
Allah ya kama da mutum. Daman kuɗaɗe ne a cikin ɗakunan nan da matan nan ba ta ci ba ta sha. Sai kuɗin lukudi a taban ɗaki sai ka biya ka shiga. Kana matsayin ɗan haya a gida. Ai kuwa duk inda kuɗin nan suke sai na bincika na fito da su. In ta san ta wata ba ta san ta wata ba. Ta ci gaba da kuɗin lukudi. Mu muna maganin masu wa'innan kuɗaɗen.
Salamu alaikum.
Ah. Wa alaikum.
Haba ƙawata, me yi zafi shi ba wuta ba, sallama tawa ma ba za ki amsa ba? Haba ƙawata, ko sallaman ma ba za ki amsa min ba? Me yayi zafi haka shi ba wuta ba ƙawata? Wallahi kin san duk cikin gidan nan ba ni da wata ƙawa aminiya ta kusa da ni wadda nake jin daɗin rayuwa da ita idan ba ke ba. Dan Allah ƙawata ki kula ni. Amma dai kin san duk wannan abin da ya faru ba laifina ba ne. Naga kazan nan a gabanki a gabana na kiwata kazan nan tun tana ƴar ƙarama har ta girma ta tashi ta zo a gabanki dai kina kallo dai na yanda wahalar da na sha da kazan nan, amma wannan muguwar ƴar sandar ta zo ta raba ni da ita. Ni ma cuta ta aka yi, kin sani ai. Iya fa adadin kuɗin da kika bayar, ni ma fa iya adadin shi fa na bayar.
Amura, ka yi tunani ni ƙaramin yaro ne? Amura, wannan magana set up ne. Ke da wannan ofisa, ka san di dan sanda dan dai mutunci ne, amma ban da wannan ofisi ya motsa ɗin nan. Amura, ka je ka haɗe baki saboda kiso wanda yana yi, kana yi bakin ciki, kana yi hasada da shi. Ka je ka haɗa baki, an je an kama ni kiso wanda na fi wata 3 ina tara kuɗi. Zai sa abu a cikin makaranta. Amira, ka je ka yi set up, an kama ni na kase kuɗin nan.
Ni yanzu ƙawata ni kike gaya wa haka?
Eh, ke Amira, kuma abun wanda bai ishe ka ba yanzu kaga na yi babban shago, kaga Allah, alhamdulillah, Allah na gode maka. Amin, fatiha. Kaga na yi kuɗi, na yi arziki, ina cin gashin kaina.
Amura, bakin ciki wanda ya dame ka shine aka zo a yi na karo na biyu da ni ya abu ƙarya ne.
Amma wallahi ƙawata, ban taɓa tunanin zaki ci haka ba. Wannan shegiyar 'yan sandan indan nan ita ce har za mu haɗa baki a raba kuɗi a bani.
Waka ka je ka nemi kawanka, ni ba kawanka ba.
Wallahi baki san san abun duniya irin na 'yan sandan nan indan nan ba ne. Duk 'yan sanda suna da mutunci, amma banda shegiyar indan nan. 'Yan damfara ce fa. Wallahi 'yan damfara ce. Ke kin sani iya adadin kuɗin da kika bayar, ni ma shi na bayar. Ni ba zan iya jure in ta gani muna gaba da ke a cikin gidan nan ba. Duk magulmata, duk waɗannan munafukan duk suna kallo, wallahi dariya za a mana.
Eh, ai arziki ne nawa ya ci wannan da dole ka lalabo. Amura, lalata sika wuce ka tafi.
Haba ƙawata.
Kafi ka taba ne fimile. Nonsense. Waye ya baka asiri wanda zaka samu a jiki?
Ni?
Okay, in yi kasa in koma yi Dala ka fita.
Asiri ni? Ni fa ƙawata ba sharri ba ne ya kawo ni har za ki dinga cewa zan miki asiri. Ni fa da alheri na zo miki. A akwai shinkafar ta dahu?
Bai dahu ba, yana kan wuta, bai dahu ba, ka fita. Ka tasi.
To gashi. Ba bashi na zo karɓa ba.
Me zan baka ne, Amira? Ka tasi ka fita mana, Amira, ban san ka.
Soɓo za ki ba. Ai ba bashi na zo karɓa ba.
Saboda 500 ne ba canji.
Eh, gashi nan ai kuɗi na zo karɓa.
Dala. Ku yi sauri ku duba mun jollof ɗin nan dala. Yau sai na je wurin malama an duba mun. An gani. Dole a duba mun mana saboda iri irin ka.
Kin san menene kuma? Na zo miki fa da wata magana fa.
Wallahi sai ka fita. Eh, Ramatu ne yake yin su.
To yanzu ƙawata, Ki mun dariya mana ƙawata, ai na san
Muna yi muna hira muna son zobo.
Eh, muna yin hira, amma soɓo ai nawa ne, ki ɗauko ɗaya mana sai ki sha, muna sha.
Ba ni ne wanda yana yi ba fa, eh, Ramatu ne yana yi zobo kuma yau ban dandana ba.
Awo. Baki ɗanɗana ba, ai sai ki ɗan ɗauka sai a wannan.
Ba Amira na. Ba mu zobo.
Ba soɓo. Soɓo ai nawa ne ni na
To ka tashi ka fita tunda ka siya zo. Amira, ka tashi ka fita ka bar mu gida mana.
Haba ƙawata, har fa da biyan bashi na zo miki fa. Ke kina da matsala wallahi, har da biyan bashi.
1,000 tun kitso ne wannan kanana wanda na yi maka.
Eh, shi dai.
Amura nawa. Tunda na yi maka magana cikin aminci baka ji ba ko? Oya ka tashi wolele wolele ka fita ka bar mu wuri.
Eh, dama tafiya zan yi ma yi magana.
Eh, aje can, aje can. Na yi niyya ma, ina da niyya a cikin zuciya na na alheri.
Ma yi magana.
Na yi niyya. In an gama dafa shinkafa, kan zo wanda an kankare in zuba maka a plate ka si ka more rayuwanka ma na fasa.
Ai kin san ni ba na cin kanzo, kanzo sai ke yarba wannan yadda kuke da shegen son abun duniya, cin kanzo ai sai dai ke. Ya kika ga fata ta, ai ba kanzo nake ci ba.
Ke abu lahira ne kana so?
Ah,
In ba ka zo neman alfarma ba za ka zo mu sirya?
Ah, ba komai, ai abinci nake ci.
Shege.
Ba na cin kanzo ni.
Oya tashi a fita. Fita fita fita.
Ba komai, ban dubun nan an jima na baki.
Amira, je ka. Dama na sane ka baka sani ba.
Dan san duniya.
Ha asiri sai na maka. Ila ma asiri ne ka zo ka zuba mun. Yau sai an wanke nan wurin gaba ɗaya. Ai ni ne ina sai da zobo yanzu zai sa ɗaya. Kai. Anya zan iya sa guda ɗaya. 500 fa. Amira, ba ka da mutunci, ba ka samu zobo ba.
Salamu alaikum.
Alaiki salam.
Hajiya Sara.
Hajjaji, Hajjaji.
Nan dai ake hutawa.
Hajjaji Makkata, Hajjaji mutan Makka da Madina.
Hajiya Sara, ai zan wuce ne na hango ki na ce bari in zo mu gaisa.
Wallahi Hajiya, to kin san abin gari rana ta yi yawa, shine nace bari in dan zo gindin bishiyar nan dan zauna dan huta kaɗan tukuna.
Gaskiya.
Hajjaji Makkata, Hajjaji ikon Allah, Hajjaji an buga an bakku.
Hajiya Sara kenan. Ai ni kin cancanci a ce kin koma wajenmu PIP ɗin can kin zauna, amma ba cikin waɗannan yara ku cakan ba. Haba.
Hajjaji, to kin san abin da ya koyaushe dai maneji ake yi, kin san rayuwar fa yanda take, Hajjaji Makkatu.
Haka yake.
Yanzu ma dan abin da kake ka fita ka dan samo a zo a ci abinci a biya haya a yi waye, Hajjaji kin ga hidimomin ne Hajiya da yawa wallahi, shi yasa dai na dan zo na dan zauna a nan din da nake maneji.
Gaskiya ne. Kin yi ƙoƙari.
Wallahi Hajiya.
Hajiya Sara.
Na'am.
Inda za ki min wani abu don kuɗin haya da wani abin da za ki kashe, ai ni ba mai damuwa ba ne a wurina.
Allah Hajiya.
Ai Hajiya Sara, abin da ya kama daga 100,000 zuwa 200,000, wallahi zan iya maki magani.
Eh? Allah Hajiya. Da gaske?
Sha Allahu, amma akwai wani abin da nake so in nemi alfarma a wurinki.
Ai Hajiya.
Hajjaji Makkatu mutan Makka da Madina, ai Hajiya in dai akan kuɗi ne komai zan yi. Karki wani damu, gaya mun.
Ina wa'annan ɗakunan da Hajiya ta rurrufe sun nan?
Eh, ɗakin da ba a shiga ɗin nan.
Na gode miki 'yar gari.
Eh.
To ni so nake ki sa min ido a ɗakunan nan. Ki gano me ke cikin wannan ɗakin.
Hajiya ke da kai. Ai wannan ma ina jin ai shi yafi komai sauƙi a guri na Hajiya. Haba da Allah Hajiya, ai wannan ki tabbatar an yi an gama. Ko me a cikin ɗakin nan sai na yi sacin na komai sai na gaya miki daga farko har ƙarshe.
Bismillah. Kin ga wannan? Wannan ba biyan ki ne ba. Ruwa kawai za ki sha. Ina jiran ki in ji labari.
Kuɗi masu gidan rana.
Yawwa, amma fa idan ban ji komai ba, za ki dawo min da kuɗi.
Haba Hajiya, ai wannan kuɗin ki tabbatar na cinye su, daɗin ma sai kin daɗo su. In dai wannan aikin ne, kawai je ki kwanta ki bacci. Kina ɗaki zan zo in baki labari tun daga farko har ƙarshe.
Na gode.
Ai kawai je ki kwanta. Ba dai abin da yake cikin ɗaki kike son ki ga.
Ƙwarai.
Ai har bidiyo ma sai na yi miki saboda ki ƙara tabbatarwa.
To shikenan. Sai na ji ki.
Ka haba Hajiya kin ba kai.
Yawwa.
Haba Hajiya, in bar wannan kuɗin? Kuɗi masu gidan rana. Ai wallahi sai na gano miki ƙwal uwar daka cikin ɗakin nan, ƙwal uwar daka sai na yi ƙwaƙwalo shi a cikin ɗakin. Kar ki damu Hajiya. Ai ni ina jin ma na gama shan inuwa, tashi kawai zan yi in tafi ya Rasulullahi.
Yawwa mai gida.
Yawwa.
To kuɗin abin da ya kama 45.
45 ko? To alhamdulillah bara. Ai takalman ku gaskiya kayayyakin ku suna da kyau.
An dai za ka zo shagon nan namu na wannan Addu'a. Insha Allah takalma dai masu inganci za ka samu. Ga ta gilas da abubuwa da waye. Kaya dai kaya ne na ɗan adam da za ka haɗa shi. In dai ka zo Addu'a ai ka gama.
Sosai ma kuwa.
Tura mu ga sannun ku da zuwa. Me kuke buƙata? Mai takalma ko?
Takalma nake so. Yawa eh da wannan.
A'a. Zai jike da ya ce aljana wannan ƴar ƙaramar kafa haka ga kuma na yara to. Wannan abin da ya kama kun samu labarin addu'a. To gashi Hajiya. Kuɗin ku gaba ɗaya 35.
Yanzu ka bani account ɗinka sai in maka.
2204101754.
Yawa to ba ka
A sun shigo. Kai alhamdulillah. Malam dan Allah dan Allah ba ka ce kwado.
Ban gane ba. Amma dai duk tsiya mai gida kana kallon tun da na zo gurin nan in wasa ya kawo ni ai ba zan zo in siya wannan.
Wasa amma ka fa awa tun da za a ce network bai zo ba. Gashi daga zuwa sun sun tura
Kaga da Allah ya isa dan Allah. Hajiya da Allah ya haƙuri. Da Allah da wannan network kike amfani.
Baka da labarin Amisoft Data?
Amisoft Data. Kwarai kuwa Amisoft Data, domin da Amisoft Data za ka biya kuɗin makaranta, kuɗin registration, sannan kuma charges kyauta. To amma ya za in samu shi wannan Amisoft Data?
Kawai application ɗin zaka sauke a wayanka. Ka je Play Store ka rubuta Amisoft Data.
Yana. Ka gani kuɗin ka?
Kai wallahi sun waɗu. A'a. Da ani a Play Store ɗin a la kai Amisoft Data.
Ku yi ƙoƙari ku sauke manhajar Amisoft Data a wayoyinku. Ku shiga Play Store ko App Store domin samun garaɓasan data.
Ku yi amfani da Amisoft Data domin morewa rayuwa. Amisoft Data duniyar rayuwa.
Za ka iya siyan kati ko data ko kuma bil na NEPA ba tare da an ɗauko sisinka ba a Amisoft Data. Amisoft Data duniya ce.
Amisoft duniya ce.
Data
Sai shi. To kai dan iska ne zaka kawo nan, ni gaskiya ba iska bace ni.
Ni ne ni dan iska ne kenan.
Kun gani kai nake hawa babur, sauran dukkan su gidajensu daga mai keke sai mai jakuna.
Yanzu ke har yanzu ki fitar da miji a miki aure, sai da ki tattara mana maza a bakin ƙofar gida.
To ina ruwana?
Yarinyar wajen ku ba ta mana ba, ba ta da tarbiyya ba, ta ba kwai lafiya.
Kai tsofai tsofai da kai sai ka toguna, ni yaro nake nema.
To wanne yaro kike nema? Ni da nake ƙoƙarin in taimake ku, kina kallon dan uwanki yadda ya zama wicked a garin nan, nake so in kashe maganarsa a division din mu.
Inda so samu ne a ce muka yi aure, a ce mu da nan mu zauna, kaga sai yafi.
A haba, da ke zan tafi ba da kin aka gama auren nan.
Ba damuwa kawu, na rantse da girman Allah ko sai na nuna maka zan yi hankali. Za ka san zan yi hankali.
Ni ba namiji ba ne ba umma a gidan nan ba za ki bani in ɗaukar mana fansa ba ne wai a hakan.
Amma ka yi haƙuri.
Dama mun zo ne akan maganar neman auren Lubabatu.
Ka tabbata da gaske kake ko kuma kai ma dai irin samarin nan ne na zamani mayaudara?
Duk manema na wannan tsohon mutumin shi za a aura mu, wallahi ba zan aure shi ba.
Kuma shi ne wanda zai aure ki. Daga yanzu nan da nake miki magana, kada in sake ganin kowa a ƙofar gidan.
Wallahi ka.
Na ce ba na son auren nan, to wallahi in kuka yi sai na tada hankali wallahi.
Ka nemi tsohuwa kamar kai.
Hakura da yarinyar.
Saboda kanan nakan nake so a saba musu uwa.
Lubabatu dai ba neman kai muke yi da ita.
To billahi lazi kai baka saka hana ni na auri Lubabatu ba.
Ina wannan tsohon banzan yake?
Lubabatu dan kuka mai jama uwar shi jifa.
Wannan yarinyar da kake ta bibiya da gaskiya ba abokiyar soyayya ka bace. Koma ka sami yarinya daidai da kai.
Ok, munafurci na daman kuke ko?
Duk aikin da ke cikin duniyan nan, amma ka ce duk baka ga aikin da za ka yi ba sai soja.
Ina Lubabatu?
Wata nan ya gidan yanzu na shigo.
To ina ta yi?
Na ga ta yi nan ta da wani jiga dubuwa.
Ya?
Lubabatun tawa?
Subhanallahi. Allah ya kai ka lafiya.
Wallahi wallahi ilaihi raji'un.
Akwai matsala. Wannan sai fa an yi da gaske.
Ai ba alamar mutuwa a tattare da ita wallahi, ba na tunanin yanzu ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajjo, haka abin ya ta'azzara?
Za ki samu kuɗaɗe masu yawa.
Yanzu in ban da rashin mutunci daga ka lefe sai ki je ki ce a juya a baki akwatin ki saya.
Wai ke wannan allurar taku ba ta karewa ne? Na ji sauƙi na warke, don haka ba wata allura ko ƙwaya in dinga haɗiye ƙwaya kamar wata zakara.
I'm talking, you're talking. Who is the master?
Master.
Can you just get out? Just go outside. Just wait for some minute. Greedy son.
Allah sarki, duk abin da ta kulla tsakaninki da Hajjo na sani.
Au, marar mutunci, mai bakin iya mai bakin magana. Kenan wata magana ta yi ta banza a kaina kenan ta bata ni.
Dakata dakata, ina zaki? Na zo ne a gurin ƙawarki, kuma ina zaki tashi ki tafi ki bar ni a nan?
Magana gaskiya barista, ku yi haƙuri. Ba zan iya aikata wannan aikin.
Kullum magana na akan ki ba kullum a yadda kike jajircewa akan aikin.
Shawarar ki gaba ɗaya babu ta ɗauka. Sai dai ki dira ni ta nan, ki karya ni ta can, ki susuta ta can, to akan me za a yi wannan ga wancan? Ai ba dole ba ne, a bar shi.
Ina so ki sani zancen rabon gadon gidanmu da kike ba ta shawara, to yanzu haka daga kotu nake.
Ce miki muka yi kuɗin marayu za mu ci? Babu ruwanki a wannan lamarin, kin gane ko?
Ni na riga na fi ƙarfin ki dan wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Sai dai gani sai hange. Na zama nakiyar kan kashi. Eh, maganin mai kwaɗayi. Ka bewa kan kabari bakin cikin mai taushe ba yanda za ki da ni.
Zallar mata, zallar mata.
Sara! Sara! A'a. Sara!
A'a. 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 Atika. Lafiya kika zo kike buga min ƙofar ɗaki haka kamar zaki karya mini ɗaki?
Manya lafiya. Ya za ki ma fara tambaya na wani lafiya na zo ina buga miki ɗaki? Anti Sara, haƙƙina na zo karɓa, kuɗi na zo karɓa. Kin riƙe kuɗi kin cinye sai ka ce naki ne kuɗi, kuɗi ba naki ba kin kama kin cinye min kuɗi na. To kuɗi na nake buƙata, ki bani kuɗi na dan na gaji da tambayan nan, na gaji.
Saurare Atika, yanzu ke saboda kin sato kuɗi kin kawo min ajiya, na rufa miki asiri na ajiye miki, shine yanzu kika zo kike buga min ɗaki kamar zaki karya ɗaki? Kamar zaki karya min ƙofar ɗaki? Atika. Ina girmamawa da respect ɗin da kike min duk ina suke saboda kin ban ajiya kuɗi ko?
Wai respect.
Lallai.
Respect. Wani respect? Sara, kuɗi, maganan kuɗi, kuɗi fa kin san fa shine rayuwar nan, idan baka da kuɗi baka da wani rayuwa.
Saboda idan baka da kuɗi babu mai ganin mutuncinka a wannan rayuwar, kin gane ko? Kuɗi kuma ko na sata ne ko ma na menene, ɗauko shi ne na ka miki ki ajiye mu. Kuma da ke maganan ma na sata, an gaya miki zaman banza nake a gidan nan kamar yadda kowa yake zaman banza. Ke karan kan kin san ni kaɗai nake sana'a cikin gidan nan. Nake neman yadda zan rufa kaina asiri. Bana zaman gulma, bana zaman munafurci, bana kwashe kwashen ƙawaye cikin gidan nan, sana'ata nake yi. Shine abin da yake gabana. Kuma wannan kuɗin da na ɗauka na baki ajiya, na baki ne saboda Hajiya kace tunanin kuɗin ta ne. Yawa wannan jari na ne na sana'a na. Kuma don haka ina buƙatar ki bani zan fita in je in siyo kayan sana'a na.
Saurara, saurara min da Allah. Atika, a wainar fulawar da kike yi, jarin gaba ɗaya na wainar fulawar naira 2,000, 3,000, 4,000 su ne zaki haɗa 30,000? Kakki rena kanki hankali. Ni na san sai kin shekara sama da 5 baki haɗa naira 30,000 a wainar fulawa ba. Kawai ki gaya min kin je kin sato kuɗi kin kani, kuma na suturta ki, na rufa miki asiri, yanzu kin zo zaki min hayaniya. To tsaya ki saurare ni. Wallahi wannan kuɗin da kika ebo su, wannan kuɗin da kika ebo su, Atika, ba daidai za mu yi da ke. In kwa ba haka ba, duk gidan nan gabaki ɗaya sai sun ji abin da ya faru, har in dangana ga kunnen Hajiya in gaya mata ke kika ɗauke kuɗi kika kana ajiye miki. Kuma ba zan baki kuɗin ba, haka zan ɗauka in je in miƙa Hajiya kuɗin.
Ba dai Anti Sahara.
To.
Ni da ke kuma haba, don girman Allah kake bari a jikan mu a gidan nan yanda muka tona mu binne ni da ke, haba mun riga mun saba. Kin san fa duk wani sirri na ke nake kwasuwa nake gayawa, kuma yanzu a ji kanmu akan magana
To na ji, tun da kin yarda dai.
Yawwa.
Ai raba daidai.
A ba matsala, raba daidai, ai kayan Allah na annabi ne. Ai ko a ina na samu zan ɗauka an baki.
To bari in shiga. Da tuni yanzu an yi walƙiya an ganki.
Ko mu raba. Atika ce fa wayyo. Ha a. San wa billahi allazi la ilaha illa huwa, Sara, idan kin isa ki ci kuɗin nan a banza ka da rabi ban abin da nake nema. Ya kin isa?
A shi ne kina wasu ƙananan maganganu ma ni.
A Wallahi ba.
wasu ƙananan maganganu na ji kina yi.
To ki kama da kuma ni zan irga raba mana. Kamanya kuɗin ki ne ko nawa? Ha? Allah ya sa dai ba a yi zare ba, na kuɗin ne kaman yaron.
Iye. Yau kuma wace waina ake toyawa a cikin gidan nan? Me na ji wowa kunnuwa na suna faɗe? Yanzu ku da dan Allah dan Annabi kun san inda kuɗin nan yake, kuka bari ake ɗaga mana hankali a cikin gidan nan? Ake ɗaga mana hankali da sanyin safiya bayan kuɗin yana gurin ku?
Kin ga mai kyau. Mai kyau, yanzu dai tunda Allah ya sa kunnen ki ya ji maganar da ake faɗi a cikin gidan nan. Wannan kuɗi tunda Allah ya sa kunnen ki ya ji, ke ma za a ɗan yaga mata wani abu, ko da ai 3,000 ce. Ko ai 3,000 ce, ke ma ki ɗan rage dai a rufa wa juna asiri.
3,000? Allah ya kiyaye in karɓi 3,000.
A kamar ya Allah ya kiyaye ke, wai kwana nawa kike yi kafin ki haɗa 3,000 a cikin gidan, ko kuma in ce sati nawa kike zaman banza ba kike daga gindin wannan bishiya sai wannan bishiya. Da zaman gulmace gulmace, ki karɓa ki rufa kanki asiri, ki kama gaban ki kije. Kin san tsakanin da ke ba irin wannan ko?
Ku saci kuɗin in ji ku ce za ku raba, a ce za a ban 3,000, wallahi na fi ƙarfin 3,000.
Ke?
Wallahi ko a raba daidai ko kuma in ji in gaya wa Hajiya.
Atika, kin ga yanzu wannan tunda Allah ya riga ya kaddara haka, yanzu kowa Allah ya riga rubuta yana da rabo a cikin wannan kuɗin.
Rabon wahala.
Ai to ya za a yi? Tunda dai idanta da kunnenta sun ji sun gani, ita ma a kasa daidai, ta ɗau tala goma, ɗau goma, ta ɗauki ɗau goma.
Wato ni da sata ko da
To ya zaki? Ya zaki? Dama haka take, in wani ya sata wani kuma sai a yi ci duka. Kin ga yanzu ke kin sato, ke zaki ci dukan ki kuma. Yi sosai.
Yo, kuɗi za ku ci ko?
Ah. Miƙo nata.
Ni kuɗin ne ma na ji ya rage na. Tsaya tsaya in ƙirga sauran, tsaya tsaya. Anya Hajiya, kuɗin nan baki cuta a cikin su ba kuwa?
Na talla miki mari, ni zan miki cuta a cikin kuɗin wata 30,000?
Eh to.
Ba ta ba ta ba ta ungo.
Me kyau, kin ci kuɗin wahala wai.
Ma Allah ya taimake ki. Rabanki ya tsaga, ƙirga, rabanki ya tsaga.
Kai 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 kai. Irge.
Yanzu dai.
Anti Sara.
Yanzu dai Atika. Atika. To yanzu dai kun ga wannan magana dai. Mu uku aka santa a cikin gidan nan. Idan ta fasu to fa dukkan mu za mu gane shayi ruwa ne.
Za ku gane.
Za mu gane ne, kowa sai ya gane. Kowa ai kin ci kin ciwo alaƙaƙai. Kin ci kin ci alaƙaƙai, kin ci kin ci alaƙaƙai, na ci na ci alaƙaƙai. Idan ta tashi wallahi kowa ta tashi. In mun rufa kanmu asiri to mun rufa kanmu asiri.
Ku rufa wa kanku asiri.
To.
Ni dai kuɗi na ga ana rabu.
Ko ni a matsa min daga bakin ƙofa, Atika. Allah ya kiyaye hanya.
Wayyo. Wai wai wai. Biredi baban ganga. Kun ciwo kanku bala'i da masifa. Ni da ɗauko kuɗi, ku da cinye kuɗi. A raba 10,000 goma. Na rantse da girman Allah kun san halina.
Sai na jefa ku cikin masifa ku da bala'i. Kai? Ni za ku yi wa haka? Har da ke mai kyau? Wai, wayyo. Ku jira zuwa na.
Kin ga murmuran da yake faruwa daga cikin gidan nan kuwa?
Ina wata mayakin ta abin
Ina kuɗin da aka sata na Hajiya? Eh, yanzu shine ake ta kes ɗin a cikin gidan nan.
Wanda shi yasa na ga waccan barista wannan Kiristan nan ba.
Ta zo kuma kin san Hajiya bata iya Turanci ba. Ita kuma wannan baristan Turanci ta iya, bata iya Hausa ba, Kirista ce.
To yanzu ya Kuma
Ke dai akwai kallo. Ai faɗan da ake kar ma fa Hajiya ta fito ta same mu a cikin gidan nan. Tunaninki a waye ne ya saci kuɗin nan?
Ya zan sani ne kuma.
Ni fa na fi zargin wannan yarinyar fa.
Ni ma dai ina ga ita ce ma. Amma na kai.
Ke dai ki gum da bakin ki kada Hajiya ta ji.
Ina ni.
Saboda kin san mutane na ba su da mutunci.
Wala ina fa ba su da shi.
Mu dai kallo ne namu in an tashi rigima a cikin gidan nan babu ruwan mu.
Kin ga ko shikenan sai a nemo mai translation in wannan ta faɗa da Hausa sai a faɗa. A samu dai wacce ta iya turancin da Hausa a haɗa.
Ƙwarai da gaske. Idan ba haka ba wannan faɗan ba zai taɓa ƙarewa ba.
Ina fa.
Ita ma yarinyar nan me kai ta da ɗaukan kuɗin Hajiya?
Ni ma dai ita nake zargi wallahi.
Kin san akwai cakwakiya daga cikin wannan zancen kuwa? Muna dai kallo gaskiya a cikin gidan nan.
Ko wannan matan fa
Suna ciki suna can suna kuskus ɗinsu.
To ango ga kanwanmu nan amana kar mu ji kan mu gani dan Allah.
Insha Allah. Insha Allah Hajiya ki kwantar da hankalinki. Abokinmu na tabbatar ba zai ba mu kunya ba.
Insha Allah na ji daɗin wannan magana. A ba mu kuɗin sayan baki.
Wannan abu ne mai sauƙi yanzu. Ina ganin abin da ya kamata a yi, bari mu ga. Ku ba da account ɗin yaso sai a tura muku ko da 20,000 ne ko?
Chop. Ina ma laifin 100,000 shi ma mu karɓa da haƙuri.
Tausayawa angon nan ya kashe kuɗi wajen ɗawainiya da hidindimu akan bikin nan.
In ba ku shirya ba, ku tashi mu tafi gida.
A'a Hajiya, ai kada ya haka insha Allah ai ba zai gagara ba kuma amarya tun da ta zo insha Allah wannan ai gidanta ne matuƙa raba. Tura masa.
An ta Hadiza ki kwantar da hankali ki 100,000 ce yanzu za ku ga ta sauka a wayar.
Ka account number na tura.
Da ra'ayi rige-rige to.
Sai tura ya na gani ta ɗin yana ba da matsala.
Wallahi ka gani ma ga data Amma network ɗin yaƙi.
Kai ma wai?
Wallahi kaga abin da yake rubuta.
To me yake faruwa, ko dai gidan ne?
Ku yi haƙuri, duk da kuna magana bai kamata a ce na sa muku baki ba, amma a wannan halin ya kamata in yi magana. In dai matsalan data ne, insha Allah daga yau ba za ku ƙara fuskantar haka ba, musamman irin wannan abu na jin kunya. Ku sauke app ɗin Kalamu Wahid Soap, insha Allah data ne mai inganci kuma ba ku ba matsala.
Kalamu Wahid Soap.
Eh, Kalamu Wahid Soap.
Haka kuma ya sauka.
Ya sauka?
Ah, wallahi kuɗin nan ya shiga.
Ni ma da shi nake amfani ai.
Kalamu Wahid daga ji ka san magana ɗaya ce. Kalamu Wahid Top daga ji ka san gaskiya ɗaya ce. Kalamu Wahid ita ce mafitan ku a matsalar network insha Allah.
Wannan gaskiya ne. Kalamu Wahid Soap ita ce ƙarshen tabbas.
Kalamu Wahid Soap ingantacciyar data wanda ta ƙunshi abubuwa daban-daban. Na farko akwai sauƙi, na biyu akwai ƙarko, na uku kuma ga network wadatacce. Ina masu buƙatar amfani da data. Lalle kar ku bari Kalamu Wahib Soap ta wuce ku. Ku taho masoya, data ce mai inganci wanda jama'a da yawa sun jarraba, suna zuwa da godiya har ma da sa albarka.
A ga masu buƙatar downloading Kalamu Wahid Soap, za su iya downloading manhajar a Play Store ko kuma su tuntuɓe mu a website ɗinmu kamar haka. Kalamu Wahid Soap, ƙarshen tabbas.
Suti mashin ɗin mu gudu. Sai shi. To kai dan iska ne zaka kawo nan, ni gaskiya ba ya iska bace ni.
Ni ne, ni dan iska ne kenan.
Kun gani kai nake hawa babur, sauran dukkan su gidajensu daga mai keke sai mai jakuna.
Yanzu ke har yanzu ki fitar da miji a miki aure, sai da ki ta tara mana maza a bakin ƙofar gida.
To ina ruwana?
Yarinyar wajen ku ba ta mana ba, ba ta da tarbiyya ba, ta ba kai lafiya.
Kai tsofai tsofai da kai sai ka toguna, ni yaro nake nema.
To wanne yaro kike nema? Ni da nake ƙoƙarin in taimake ku, kina kallon dan uwanki yadda ya zama wicked a garin nan, nake so in kashe maganarsa a division ɗinmu.
Inda so samu ne a ce muka yi aure, a ce mu da nan mu zauna, kaga sai yafi.
A haba, da ke zan tafi ba da kin aka gama auren nan.
Ba damuwa kawu, na rantse da girman Allah ko sai na nuna maka zan yi hankali. Zaka san zan yi hankali.
Ni ba namiji ba ne ba umma a gidan nan, ba za ki ban in ce ɗaukan mana fansa ba ne ɓoye a hakan.
Amma ka yi haƙuri.
Dama mun zo ne akan maganar neman auren Lubabatu.
Ka tabbata da gaske kake ko kuma kai ma dai irin samarin nan ne na zamani mayaudara?
Duk manema na wannan tsohon mutumin shi za a aura mu, wallahi ba zan aure shi ba.
Kuma shi ne wanda zai aure ki. Daga yanzu nan da nake miki magana, kada in sake ganin kowa a ƙofar gidan.
Wallahi ka.
Na ce ba na son auren nan to wallahi in kuka yi sai na tada hankali wallahi.
Ka nemi tsohuwa kamar kai.
Hakura da yarinyar.
Saboda kanan nakan nake so a saba musu uwa.
Lubabatu dai ba neman kai muke yi da ita.
To billahi lazi kai baka isa ka hana ni na auri Lubabatu ba.
Ina wannan tsohon banzan yake?
Lubabatu dan kuka mai jama uwar shi jifa.
Wannan yarinyar da kake ta bibiya da gaskiya ba abokiyar soyayya ka bace. Koma ka sami yarinya daidai da kai.
Ok, munafurci na daman kuke ko?
Duk aikin da ke cikin duniyan nan, amma ka ce duk baka ga aikin da za ka yi ba sai soja.
Ina Lubabatu?
Wata nan ya gidan yanzu na shigo.
To ina ta yi?
Na ga ta yi nan ta da wani jiga dukuwa.
Ya?
Lubabatun tawa?
Subhanallahi.
Allah ya kai ka lafiya. Wallahi wallahi ilaihi raji'un.
Akwai matsala. Wannan sai fa an yi da gaske.
Ai ba alamar mutuwa a tattare da ita wallahi, ba na tunanin yanzu ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Hajjo, haka abin ya ta'azzara.
Za ki samu kuɗaɗe masu yawa.
Yanzu in ban da rashin mutunci daga ka lefe sai ki je ki ce a juya a baki akwatin ki saya.
Wai ke wannan allurar taku ba ta karewa ne? Na ji sauƙi na warke, don haka ba wata allura ko ƙwaya in dinga haɗiye ƙwaya kamar wata zakara.
I'm talking, you're talking. Who is the master?
Master.
Can you just get out? Just go outside. Just wait for some minute. Greedy son.
Allah sarki, duk abin da ta kulla tsakaninki da Hajjo na sani.
Au, marar mutunci, mai bakin iya mai bakin magana. Kenan wata magana ta yi ta banza a kaina kenan ta bata ni.
Dakata dakata, ina zaki? Na zo ne a gurin ƙawarki, kuma ina zaki tashi ki tafi ki bar ni a nan?
Magana gaskiya barista, ku yi haƙuri. Ba zan iya aikata wannan aikin.
Kullum magana na akan ki ba kullum a yanda kike jajircewa akan aikin.
Shawarar gaba ɗaya babu ta ɗauka. Sai dai ki dira ni ta nan, ki karya ni ta can, ki susuta ta can, to akan me za a yi wannan ga wancan? Ai ba dole ba ne, a bar shi.
Ina so ki sani zancen rabon gadon gidanmu da kike ba ta shawara, to yanzu haka daga kotu nake.
Ce miki muka yi kuɗin marayu za mu ci? Babu ruwanki a wannan lamarin, kin gane ko?
Ni na riga na fi ƙarfin gidan wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ke dai gani sai hange. Na zama nakiyar kan kashi. Eh, maganin mai kwaɗayi. Ka bewa kan kabari bakin cikin mai taushe ba yanda za ki da ni.
Zallar mata, zallar mata.
Salamu alaikum.
Yawwa, wa alaikum salam.
Hajiya.
Na'am.
Hajiya, ana ta zaune kenan.
Wallahi to ya za a yi.
An yi na lafiya, Hajiya?
Kalau, na fito ɗan sha iska ne.
Wallahi ai na hango ki nace bari in ƙaraso, duk da alama Hajiya bata san me yake wakana a cikin gidan nan ba.
Me yake faruwa?
Hajiya kenan. Hajiya, abin da yake ban mamaki ne. Ke da gidanki wai sai in ga kamar baki san abin da yake gudana a cikin gidan nan ba. Ni fa gani nake kamar baki san me yake faruwa ba, Hajiya, a gidan nan.
Me yake faruwa?
Baki da labarin ya Abu ta buɗe tangame man ƙatoton restaurant? Ai dan ba zan kira shi da wajen abinci ba. Sai dai in ce restaurant. Kaji ake gididdibawa a girbe su, ga kunun aya, ga soɓo, ga lemuka, ga naman rago, rago fa take yankawa. Yanzu ai an daina siyan nama. Sai dai rago. Waje ya bunƙasa ya haɓaka. A kullum kwanan duniya tana samun sama da 150,000 a wajen nan.
Me?
Eh, 150,000, Hajiya.
Eh, ko ni a wata gidan nan baya haɗa min 100,000.
To, ballantana ita ke da kika bata umarnin ta buɗe yar tirela ba, yar tirela kika ce ta buɗe ba.
Eh mana Ƙarama ba.
To gashi waje an buɗe tankame mai duk an kwashe rabin gidan, ɗaki ma ki iya ginawa ki sa wata a ciki. Amma ta kwashe shi, kuma ɗan kuɗin da take baki na san ɗan ƙalilan ne.
Ɗan kaɗan ne kam.
To gashi ta buɗe ƙaton waje, ta zuba 'yan aiki, tana zaune, kin ga zaman nan da kike yi a haka a haka take zaune ita ma. Kawai ta zuba mutane, aiki ake yi, kuɗi ne suke shigo mata, ta yi fresh yanzu, baki ga yadda ta canja ba. Naga to ke mai gida ma bata sami irin waɗannan maƙudan kuɗi ba, sai wata wacce ta zo daga can can gefen gari ta zo ta kwakwashe kuɗaɗe. Mu muna zaune a nan, Hajiya, ke kina zaune ke da gidanki.
Wallahi.
Gwagwarmayar da kika yi akan gidan nan bata sani ba, duk ta zo amma ta yi ta wannan. Hajiya, na ce bari in zo in gaya miki, ni ba zan munafurce ki ba. Bari na zo na gaya miki, ko ke ce ki karɓi wajen nan ki ci gaba da sai da abincin nan.
Ni? A ni ba zan yi harkar tuwo tuwo ba.
Hajiya.
Ina tuwo tuwo ina.
Hajiya, ai ba ke zaki ba. Sawa zaki, ita ma ai yan aiki ta zuba.
Kin ga da Allah dakata. Oriye katako. Tana ɗan rage mu ɗan abincin nan, tana zuba min lashi. Ba yanzu ba girki nake ba, yan kajin nan yan waye, kin ga da ba na iya siya. Yanzu ka zubo min take, dan haka tashi ki tafi.
Hajiya.
Tashi ba ki tafi.
Ba fa ita take aikin da kanta ba. Yan aiki take sawa su mata. Kin ga yadda kike wannan zaman? Ita ma tana zaune take ba da umarni ta ce a mata. Ke baki fita kalar kuɗin ba? To
Dan haka a rabu da ita kawai, ita ci gaba da harkar ta ba komai.
Amma Hajiya, a tunanina ke yanzu kina zaune baki fa ake, ai ƙwararki ake yi. Ƙwararki ake, a cikin hakkinki ake ci. Yo ba dole ta baki ba, tana ci da hakkinki, gidanki ne fa. Mutanen fa naki ne.
Ba damuwa. Zan san me za a kai jiki, zan yi tunani.
Gaskiya ni gwara ki karɓa, ko ƴan wanke-wanke ne ni sai in dinga miki a wajen.
Zan yi tunani, ba matsala.
Hajiya, ai shawara don wajen nan ya bunƙasa. In aka ce ga kike yanda kike hajiyan nan kika samu wajen nan, ai sai dai umara. Sai dai ki ɗaga kawai.
Ba damuwa.
Hajiya, ai shawara.
Zan san me za a yi.
Yauwa, na san za ai akwai tunani, akwai kwanya zaman nan da kike yi, na san na tunani ne, Hajiya. Allah ya ƙara girma.
Ba damuwa insha Allah.
Bari na shiga ɗaki to ni, Hajiya.
To shikenan.
Sai ki dai shawara, Hajiya.
Ba ki da matsala.
Yauwa. Sai kin yi tunani.
Ta bani, ta bani, ta bani, ta bani, ta bani, ta bani, na karɓa.
Ke so da ƙauna na karɓa tun da kin guje min. Zuciyata ta ce sirri kin ɓoye min. Rai da buri.
Ke kuma me haka? Wannan wani irin wulaƙanci ne?
Yawwa. Na goge. Me ke cewa?
Wannan wani irin wulaƙanci ne zaki zo ki shirin mana abu?
Amma ina tunani mai kyau, bacci fa nake ko zo ka sa mun waya ko kunna MP ku tashe ni. Na fito na muku magana, na ce tun kafin in fito daga ban ɗaki ku bar min ƙofar ɗaki na, amma ku ci gaba, still na zo na same kuna abubuwan da ku ga dama.
To ke wace ce da zaki ce wai mu bar gurin nan? Ina da right ɗin da a cikin gidan nan kaf duk inda nake so zan je da abin da nake.
Na bright da gudun Vespa. Na bright da gudun Vespa. Kin gane ko? Right? A ɗakin nawa?
Za ku zo ku min TikTok? Me yasa ba za ku je bakin ɗakin ku yi abin da kuke so ba sai nawa? Nawa ne kaɗai yake da gurin da za a yi TikTok ko kuma me kuke nufi?
A nan nake so na yi, kuma a nan nake da ra'ayi, kuma a nan zan yi.
Barki jin ga miki, ba uban da yake biya min kuɗin ɗaki, don haka ba uban da ya isa ya zo min jikin ɗaki ya kunna min MP yana min rawe-rawen banza, yana min kiɗe-kiɗen banza. Bacci nake so in shiga in yi, don haka ku bar min bakin ɗaki na.
Wai tsaya. Daga neman trending kawai zaki zo ki dame mu wai mu kashe miki ƙofar ɗakin ki, to gidan ba haya ake yi ba.
Baki wace ce ke? To ai ke baki kan yi magana da ke ba, saboda ke har yanzu ba gashin kanki kike ci ba, a ƙarƙashin wata kike. To don haka baki sa in miki magana ba. Ki bari idan kika fara cin gashin kanki kika kama ɗakin ki a cikin gidan nan, in yaso sai mu dinga sa insani da ke, kin gane ko?
To ai har gwara mu masu biyan haya. Wani kuma fa, ke kin zaci duk wannan abin da kike wa Hajiya kina shishige mata ban sani ba ne? Gwara ni zuwa nake in nemo in biya hayan, ke kuwa ai ina dan a barki ki zauna duk kike wannan fadancin. Ko an gaya miki ban san me kike ba?
An zo wajen, ai wanda da kika nuna min tun yanzu. Ashe bakin ciki kuke yanda muke ni da Hajiya? To insha Allah haka za ku gani kuma haka za ku bari tsakanina da Hajiya. Munafukan banza, munafukan wofi. Dama duk ku ne munafukan
A banza a wofi, ni ba ni wayata.
Ai dole in baki bidiyo, tsaya sai na goge. An isa mun.
Ba ni wayata.
A dole in baki, ba wayar ki ba da wayar da kuka aro.
Ke da baki da irinta.
Yawa a samu ayi gaba. Ayi gaba, ba za a zauna a background din can ba sai an zo mun bakin ɗaki tsaban neman masifa da bala'i. Ke dama haushin ki nake ji, na rantse da Allah idan na fara kulla miki murmura a cikin gidan nan mai kyau. Bakin ɗakin nawa in muku magana ku ci gaba, ina bacci ku tashe ni? Mu zuba ni da ku shege kafasa. Da ni kuke zancen. Zo kin ƙara ɓata min rai. To na rantse da girman Allah raki san da ni ke zance. Tsaban bala'i da masifa dole sai an sa mutum yayi hayaniya? Kai? To na rantse da Allah zan yi maganin ku. Za ku gane da kuke. A ta kace fa. Wallahi duk sai ana sa an kore ku a gidan nan, munafukan banza, munafukan wofi, yan zaman banza.
Hajiya, na kira ki ne domin mu tattauna. Domin kwana biyu na ga Hajiya kanta yana ja. Kuma na tabbatar wannan ba basiranta ba ne. Ke ce. Me sirrin abu? Domin na ga wata ƙabila ta shigo gidan nan tana bincike-bincike. Gidan za a siyar ne ko ya za a yi?
Ni kin ga ba abin da ya shafe ni da ke. Ni Hajiya nake ma aiki. Yawwa.
Kuɗi fa?
Eh?
Kuɗi fa?
Kuɗi kika ce fa? To, Hajiya dai tana ban 5,000. Amma ke ban san me zaki bani ba.
Hajiya 5,000 kacal take baki. To ni zan baki 10,000.
Iye? 10,000? Ai ko zaki sha labari.
To an gama.
Kawo.
Ki kwantar da hankalinki. Barin shiga mutu.
Yawwa. 10,000 ne ko cif cif? Ƙwarai. Masha Allah. Eh, sun cika. Za ki sha labari.
An gama, ai ni idan zaki bani labari fiye da wannan ma zan baki. To me ce?
Allah ko?
Me labarin?
Ki saurare ni. Ina zuwa.
A'a, haba baiwar Allah. Yaya haka? Ya kuma na baki kuɗi biki faɗa min labari ba, na ga kuma kina tafiya.
Kin san ƙwaƙwalwa sai cikin dare take kwantawa ta yi lissafi. Ni tsakar dare nake nawa tunanin. Ki saurare ni.
Naki kuma kenan.
Eh.
Sai ka ce wata mai iska?
Ke dai ki saurare ni na gaya miki.
To ai shikenan, ni ai in buƙata na za ta biya. Za a bani labari. To ai mai sauƙi ne. Ina sauraron ki.
To shikenan.
Eh, ina sauraron ki. To ke kuma da hakan kika zo? To ai shikenan. Ai ko iska ce ke sai ne maganin ki. Ke ma sai ne maganin ki. Kwaɗaiciyan banza, duk sai ne maganin ku.
Ke. Ke, zo nan.
Gani.
Me na ga kin zo wuciya kina ta wani leƙe na hada wani sunkuya kina kallo na.
Ni dai na ga abin da na gani, kawai na ga kin sauya ne shi yasa.
A'a.
Kuma abin ne ya ban mamaki.
A'a. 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 Ikon Allah, ikon mai raba ido da hanci.
Yanzu ko munafincin ma da yake cikin gidan nan har ya fara wuce kan kowa ya dawo kaina. Ba ni da dama in canja sutura a cikin gidan nan. To Allah ƙadiran wa maridan wa aliman wa hayyan. Eh to dole in nemo la haula wala quwwata in dinga wanka da ita nace saboda yan cikin gida yanzu sun fara samun idanu.
Kawai daga cewa na ga kin sauya, Hajiya. Kawai cewa na yi kin sauya fa, na ganki da sabon agogo, na ganki da sabon ɗinki, kuma ban saba ganin ki hakan ba.
To yanzu dole ki ganni. Idan baki saba gani na ba, yanzu kin dinga gani na ma kenan da sabon ɗinki. Kin dinga gani na da sabon kaya tunda yanzu na kama hannun kafa da Hajiya, kuma yanzu Hajiya ta ɗaure min gaba da baya duk abin da nake so in yi a cikin gidan nan. Don haka dole yanzu a dinga gani na yadda nake so. Sa'idawa sa ido sana'ar banza. A sa ido sana'ar banza, sai a je a nemi sana'a. Kar ku je ku yi abin duniya. Da haka ku nan kullun jiya yau. Kun ki tsayawa ku nutsu ku canja lamuran ku, kun ga wani ya canja kun sa mai idanu. An zo an sa min ido, ba ni da damar yanzu in sa kaya masu kyau, in sa sabon agogo, in ɗauka wanka na in zo in zauna a ƙofar ɗaki na ma sai an sa min idanu. To wallahi na ɗaura ƙafa ni da ku ɗaya bayan ɗaya, duk wanda ta yi min munafunci ko gulma akan an ga ina canja kaya, wallahi sai an ji kanmu ni da ita a cikin gidan nan.
Ni dai ban ce miki komai ba, kawai dai na ga abin da ya sauya.
To shikenan, yanzu na sanar da ke Hajiya ta ɗaure min gindi gaba da baya, ta ce duk abin da nake so in yi a cikin gidan nan. Da haka za ki ɓace min da gani ko sai na tashi na rufe ki da duka. Munafukan banza, munafukan wofi.
Allah ya baki haƙuri, ni dai ba zan fasa faɗa ba.
Tafi, tafi ki bani guri kafin rufe ki da duka. Kin zo ni kina har da wani karkato kai tana leƙe na. To me abin leƙe a jikina? Tunda Hajiya ta ce ni kuma Allah da duk abin da Hajiya ta ce in yi a cikin gidan nan sai na yi shi. Tunda ta canja ni har an fara sa min idanu, ba su da aikin fari ba na baki, sai dai in an ga kayi kwalliya ka ɗan yi kyau a sa maka idanu. To mun ɗaura ƙafa ni da ku mu ci gaba. Ba dai sa ido ba sun kasa samun sana'a, na zo ina ɗan zaune a ƙofar ɗaki ina lazumi na, sun zo ta sa duk raina ya ɓaci. Munafukan banza, munafukan wofi.
Konkon konkon da kwalisan mata.
Oriya katako.
A'a, Hajiya nawa. Ka fito kenan.
Eh, Oriya katako.
Eh, senu.
Ya kike?
Wallahi lafiya.
Ya kasuwa kuma?
Wallahi alhamdulillah.
Kasuwa fala fala.
Shago woje woje siniki ko ta ina.
Alhamdulillah, haka ake so. Ai Oriya katako, 'yan gidan nan 'yan tsiya ne ai. Ki je ki taɓa kan wata ma, ina jin mai ƙashin tsiya ce, mai kashin mandarki ta shafa miki talauci.
Allah Hajiya.
A ta ne ma da ta kin kama wannan harka kin tsaki harkar ka. Wata ma in ga baki san me ta ɗebo ba. Ɗiɗa ɗiɗa ta taho.
Haka ne fa, haka ne. Yanzu ga wannan kuma shinkafa ko ta ina kasuwa waje waje.
Da wake.
Wallahi.
Yawa 'yar albarka Oriya katako.
Eh.
Abin da nake so. Dama bashi nake so dan Allah ki bani. Na wake da shinkafa. Ki bani shinkafa kwano 2, wake kwano 1.
Hajiya.
Eh, Oriya katako. Na jin ki.
Ni kan dai lokacin wanda na zo buɗe wannan tebur din.
A'a, ba a take da ba, sai an san je ɗauko buhu. Kuma baki da leda, ina da buhu a ɗaki.
Na biya ka kuɗin ka dai ko?
A'a, sosai ma.
Kuma dai na gan ba tare ne mu hada wannan jari ba.
Au. Oriya katako. Cin mutunci zaki ma?
Sabida ba basi.
Ba bashi.
Babu.
Kina nufin ko si bashi in ji ta yaran naku ko?
Ga zahiri na gaya maka ba basi?
Ba damuwa Oriya katako.
Ato, ka je kawai.
Ni zaki wa cin mutunci Oriya katako?
A ba zai baka basi ba.
Ba damuwa, dama ai akwai aikin dama na ɗauko za a gidan nan.
A je sai an jima.
Ba matsala, dama zan ja wata ƴar kwata. Kin ga daga can?
Okay.
Nan ta nufa. Kin ga ɗakin nan automatically gaba ɗaya tashi za ta yi.
Eh, baka gane wannan ba ne ko a daki na ne ai.
Dakin ki da shi kika taho daga Agoma
To ba rami, menene ta kawo rami?
Babban rami kuwa Allah ya kawo shi tunda ke kika nema ki ban bashin shine zaki yi min cin mutunci?
Eh? Hajiya, to saya zan baka basi amma da sai ready. Ka san wata yana nan yana zuwa ko? Kuma zan baka 3,000 kuɗin kaya.
Eh, haka ne, haka ne.
To yanzu na baka shinkafa da wake sai a sire sai a cikin kuɗin haya naka. Eh?
Ina ruwanki da kuɗin haya ta? Au zamiya zaki min? Oriya katako.
Soki ne ya nema maka.
Oriya katako.
Eh?
In ba za ki bani bashi ba kawai ki tashi daga gidan nan. Ni zan yi kwata kawai. Ki fara neman gida tun daga yanzu Oriya katako. Ni zaki wa iskanci. Ni zaki wa iskanci. Oduduwa ma ya ci kan karan ya ci kan ubansa.
Aikin banza aikin wofi. Kun zo kun lalata ƙasa, kun dawo mutane da iskanci. Tashi zaki.
Laifina ne da ban je Gomoso ba. Da ya je Gomoso, Hajiya ba za mu yi haka da ita ba. Ina tunani wannan Hajiya. Sai na kai sunan su ya Gomoso. Sai an musu asiri ya raba su ne wannan gida. Amma fa Hajiya ya fi ni bala'i. Hajiya mana ba bai take ka haka.
Yawwa mai gida.
Yawwa.
To kuɗin abin da ya kama 45.
45 ko?
To alhamdulillah bara.
Ai takalman ku gaskiya kayayyakin ku suna da kyau.
An dai za ka zo shagon nan namu na Du'a. Insha Allah takalma dai masu inganci za ka samu. Ga ta gilas da abubuwa da waye. Kaya dai kaya ne na ɗan adam da za ka haɗa shi. In dai ka zo a Du'a ai ka gama.
Sosai ma kuwa.
Tura mu to ga sannu ku da zuwa. Me kuke buƙata? Mai takalma ko?
Takalma nake so. Yawa eh da wannan.
A'a. Hajji ke da yake ce aljana wannan ƴar ƙaramar kafa haka ga kuma na yara to. Wannan abin da ya kama kun zaɓi labarin addu'a. To gashi Hajiya. Kuɗin ku gaba ɗaya 35. 2204101754. Ah, an sun shigo. Kai alhamdulillah. Malam dan Allah dan Allah ba ka ce kwado.
Ban gane ba. Amma dai tsiya mai gida kana kallon tun da na zo gurin nan in wasa ya kawo ni ai ba zan zo in siya wannan.
Wasa amma ta fi awa tun da za a ce network bai zo ba. Gashi daga zuwa sun
Kaga da Allah ya isa dan Allah. Hajiya da Allah ya haƙuri. Da Allah da wannan network kike amfani.
Baka da labarin Amisoft Data?
Amisoft Data. Kwarai kuwa Amisoft Data domin da Amisoft Data za ka biya kuɗin makaranta, kuɗin registration, sannan kuma charges kyauta. To amma ya za in samu shi wannan Amisoft Data?
Kawai application ɗin za ka sauke a wayanka. Ka je Play Store ka rubuta Amisoft Data.
Yana, ka gani kuɗin ka?
Kai, wallahi sun haɗu. A'a. Da ani a Play Store ɗin a la kai. Amisoft Data.
Ku yi ƙoƙari ku sauke manhajar Amisoft Data a wayoyinku. Ku shiga Play Store ko App Store domin samun garaɓasan data.
Ku yi amfani da Amisoft Data domin morewa rayuwa. Amisoft Data duniyar rayuwa.
Za ka iya siyan kati ko data ko kuma bil na NEPA ba tare da an ɗauko sisinka ba a Amisoft Data. Amisoft Data duniya ce.
Amisoft duniya ce.
Data